أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tsawaita rayuwarmu har zuwa a lokacin nan da muke a ciki. A yau muna 25 ga watan Ramadan, hijira 1440. A jiya mun kai ƙarshen Suratul Humaza, yau za mu tashi farkon Suratul Fil. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa wurin fassara wannan ayoyi na Alƙur'ani, kuma Allah madaukakin sarki ya amfana mu da wannan karatu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, alam tara, shin baka gani ba, kaifa fa'ala rabbuka, yadda Ubangijinka ya aikata, bi ashabil fil, game da mutane waɗanda ake kiransu ashabul fil, ma'abuta giwa. Wannan ƙissar waɗansu mutane ne, akwai abin da ya faru wato kafin a haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗan watanni, wato bayan haihuwan Annabi Isa da shekara 570 haka nan. Akwai waɗansu mutane waɗanda ake kiransu ashabul fil. Su waɗannan ashabul fil suna amfani da giwaye. Amma abin da ya faru, akwai wani wanda ake kiransa Zanawas. Shi Zanawas shi ne wanda yake mushirki a ƙasar Yaman, wanda ya halakar da mutanen da Allah maɗaukakin sarki ya ce qutila ashabul ukhdud. Mutane kamar 20,000 haka, mabiya addinin Annabi Isa, ya tattara su gaba ɗaya musu kisan gilla saboda sun yi imani da Allah da kuma ranar lahira. Babu wanda ya tsere a cikinsu sai 'yan mutane ƙalilan. To wanda ya tsere a cikinsu daga cikin manya ya yi gudun hijira ya koma ƙasar Habasha. Sarkin ƙasar Habasha wannan lokacin shi ma yana kan addinin Nasaranci, yana bin addinin Annabi Isa alaihissalam. Wannan mutumin ya nemi taimakon sarkin Habasha, sarkin Sham. Sarkin Sham ya damƙa shi a hannun sarkin Habasha, ya nemi da sarkin Habasha ya ɗau mataki akan mutanen wannan ƙasar Yaman, wa'annan mushrikan, a mai da wa'annan 'yan gudun hijira a garinsu. Shi kuma Annajashiyu, sarkin Habasha wannan lokacin, ya tura waɗansu mutane guda biyu waɗanda suke su ne jagororin mayaƙa a wannan lokacin. Suka je suka yaƙi wannan mutumin, suka kashe na kashewa, suka kori na kora. Sa'an nan sai suka tabbatar da mulkinsu a ƙasar Yaman. Sai ya zamana ƙasar Yaman suna ƙarƙashin kulawar ƙasar Habasha. A nan aka samu su waɗannan jagorori guda biyu sai suka samu rarrabuwan kawuna, suka shirya yaƙi a tsakaninsu su ma. Ɗaya daga cikin jagora sai ya kashe ɗaya ɗan uwansa. To sai wannan mutumin Ya samu rashin fahimtar juna da mai gidansa Annajashiyu, sarkin Habasha. Shi sarkin Habasha sai ya alkawari sai ya tattaka shi, sai ya kashe shi, sa'an nan kuma sai ya yaƙi waɗanda suke ƙasar Yaman gaba ɗaya. Shi wannan kuma sai ya tsorata, sai ya arka takarda zuwa ga Najashiyu, takarda ta neman sulhu, neman a tausaya masa, amma ya ba da kyaututtuka da yawa a kai wa Annajashiyu. Sa'an nan ya ɗebo ƙasar Habasha, ƙasar Yaman, ya sa a cikin jaka, ya yanke wani ɓangare na gashin kansa ya sa a cikin wannan jakar, ya ce to tunda Annajashiyu ya rantse sai ya taka ƙasar Yaman, to da Allah ya haƙuri ya taka wannan ƙasar da aka kawo masa cikin jakan nan. Gashin kansa ne a ciki kuma, wato kamar ya ba da kansa ne, ya yi haƙuri, ya san ya yi laifi. Hakan sai Annajashi ya ji daɗin wannan kalaman kuma sai ya yi haƙuri. To da aka je aka gaya masa Annajashi ya yi haƙuri, shi wanda yake Yaman ya ce to ya ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma ya ɗaukar wa Annajashiyu alƙawari zai gina makeken wurin bauta a ƙasar Yaman wanda ba a taɓa gina irinsa ba. Dalilin haka sai ya gina makeken wurin bauta na Nasara wanda za a rinka bauta a ciki, wanda ba a taɓa gina irinsa ba a cikin ƙasar Yaman gaba ɗaya. Ya ce masa kuma bayan wannan ya ɗau masa alkawari zai shawo kan Larabawa gaba ɗaya zuwa aikin hajjin da ake yi a ɗakin Kaba, yanzu za a dawo da aikin hajjin ya koma zuwa Yaman. Don haka sai ya fara kiran Laraba zuwa ga su daina zuwa ƙasar Makka, a madadin haka su rinka zuwa ƙasar Yaman suna gudanar da wannan aikin ibada, don ya gina wurin bauta a wannan gurin wanda babu irinsa a wannan yanki gaba ɗaya. To hakan bai ma Ƙuraishawa daɗi ba, kama daga Ƙurayshawan da suke ƙasar Yaman da waɗanda suke ƙasar Makka, sai suka ga wannan shin mutunci ake so amma ɗakinsu wanda suka gada iyaye da kakanni, don suna sane da cewa wannan ɗakin Annabi Ibrahim ne da Annabi Ismail su suka gina wannan ɗakin, kuma suna karrama wannan ɗakin, suna mutunta ɗakin Kaba tun zamanin jahiliya. Aka samu wani daga cikin Ƙuraishawa sai ya fusata, ya zo ya shiga wannan ɗakin da aka gina a Yaman, ya zo ya shiga sai ya yi kashi, ya ɓata wannan ɗakin gaba ɗaya, shashafa kashi ko ta ina a cikin wannan ɗaki, sai ya gudu ya fita ya tafi. Aka je aka gaya wa wannan sarki cewa ga abin da wani daga cikin Ƙuraishawa ya sabida an ce za a dawo da wurin bauta, wurin yin aikin hajji, za a ɗauko shi daga ɗakin Kaba a dawo da shi nan Yaman. Shi kuma sai ya ɗau alƙawarin shi, to da ya rantse sai ya je ya rusa ɗakin Kaban ma gaba ɗaya. Dalilin haka sai ya fara faɗa da Ƙurayshawan da suke cikin ƙasar Yaman tukuna, ya gama da su, ya shirya babban tawagar yaƙi wanda zai je ya rusa ɗakin Kaba, mayaƙa waɗanda suke masu ƙarfi masu yawa, ta yadda duk inda ya nufa ba wanda ya isa ya dawo da shi baya. Ya gaya wa shi Najashiyu sarkin Habasha a wannan lokacin, aka taimaka masa da wani ƙaton giwa wanda babu kamansa a wannan lokacin, wai suna kiran wannan giwan Mahmud. Shikenan aka kama hanya za a tafi, aka fara tafiya, duk Larabawan da ya biyo kansu, Ƙuraishawa waɗanda suka tinkare shi ya gama da su ya yi gaba, har ya je gab da ya shiga ƙasar Makka, sai ya yada zango a wajen garin Makka, ya sa a kirawansa wanda yake shugaban Ƙuraishawa ya zo su yi magana. Shi ba ya zo ya yaƙe su ba ne, shi abin da ya kawo shi kawai ya rusa ɗakin Kaba. Idan sun ƙyale shi ya rusa ɗakin Kaba, shi kenan, ya rusa ɗakin Kaba ya koma abinsa. Idan ko sun ce za su hana shi sosai, ya yaƙe su. A wannan lokacin kuma Abdulmuttalib shi ne shugaban Ƙuraishawa. Kafin ya zo gaba ɗaya shi wannan sarkin ya wawushe dabbobinsu da dukiyoyinsu da suke ƙauyuka gaba ɗaya, ya mai da sun zama mallakarsa. Daga ciki akwai raƙuma Abdulmuttalib kamar 200 hakan nan. Abdulmuttalib ya aika a zo a gaya wa Abdulmuttalib ga abin da ya kawo shi, idan yana buƙatar sulhu ya zo ya tarar da shi, sai su yi magana na sulhu, shi ya je ya rusa ɗakin Kaba kawai ya koma abinsa. Abdulmuttalib ya taho.
Ya ce, to me ka taho da shi? Ya ce, abin da na zo da shi dai akwai raƙuma na guda 200 wanda ka tattara ka haɗa da naka. Ya yi bayani, ya yi bayani, shi wannan sarkin ya ce, amma na yi mamakin ka, kai a matsayin mutum wanda yake da addini, ɗakin Ka'aba shine wurin bautan ku iyaye da kakanni, amma ka zo kana min magana akan dukiyanka, ba ka yi magana akan wannan ɗakin Kaban da na zo zan rusa ba. Abdulmuttalib ya ce, a to ya muka iya, ɗakin Ka'aba mallaka ce ta Allah, ne kuma raƙuma mallaka na ne, don haka zan ina buƙatar a maida min da abin da yake mallaka na. Shi kuma ɗakin Ka'aba yana da mamallakinsa, wannan mamallakin in ya ƙyale ku to shi kenan, in ko bai ƙyale ku ba, ba za ku iya faɗa da shi ba, amma mu Ƙuraishawa ba za mu iya yaƙi da kai ba a matsayinka da wannan ƙarfin da ka taho da shi. Shi kenan ya ce, to shi kenan, a maida masa da raƙumansa. Aka maida wa Abdulmuttalib raƙumansa, ya koma ya tarar da mutanensa, ya gaya musu, to wannan mutumin ya fi ƙarfinmu, kawai abin da za mu yi, mu koma kan tsaunuka mu bar masa ɗakin Ka'aba. Allah mamallakin ɗakin Ka'aba yana nan yana ganinsa, idan ya ƙyale shi to shi kenan, idan ko bai ƙyale shi ba dama ɗakinsa ne. Haka suka bari, suka koma kan tsaunuka suka zauna, ba su san abin da ke faruwa ba. Shi wannan mutumin daga nan inda suka yada sansani suka taso, washe gari za su je su rusa ɗakin Ka'aba. Wannan babban raƙumin nasu, wannan giwan nasu babban, dama wannan giwan babba da akwai waɗansu kuma kaman guda 8 zuwa 12 hakan nan. Wai idan suka je sai su ɗaura sarƙa a jikin ɗakin Ka'aba gaba ɗaya. Bayan sun ɗaura sarƙa sai su ɗaura a jikin waɗannan giwaye, sai su kori waɗannan giwayen, sai su rusa ɗakin Ka'aba gaba ɗaya. Aka tada wannan Mahmud, babban giwan nasu, Mahmud ya ƙi tashi. Idan aka fuskanto da shi jihar Sham sai ya tashi ya fara gudu. Idan aka fuskanto da shi Yaman haka, amma idan aka nufaci da shi ɗakin Ka'aba sai ya yi kuncinsa. Suka matsa suka masa, ya ƙi tashi. A nan inda suke zaune wannan raƙumi a kwance, haka nan Allah Maɗaukakin sarki ya turo musu wa'yansu tsuntsaye. Wa'annan tsuntsayen kowane tsuntsu yana ɗauke da duwatsu guda uku, kowace ƙafa dutse guda guda, kuma a bakinsa kuma dutse guda. Wa'annan duwatsun kuma Allah Maɗaukakin sarki ce duwatsu ne waɗanda suke da laka aka yi su, amma kuma aka ƙona su da wutan jahannama sai suka yi tauri suka zamanto kamar duwatsu. Sa'annan kuma aka rubuta sunayen waɗannan mutanen da za su halakar akan waɗannan duwatsu. To Allah Maɗaukakin sarki ya turo musu tsuntsaye suka zo haka nan, duk tsuntsun da ya jefo dutse, dutse yana taɓa kan mutum sai ya huda shi har ta dubura ya faɗo ƙasa. Haka nan suka halaka waɗannan mutanen gaba ɗaya, wanda ko bai mutu ba jikinsa ya kamu da wani rashin lafiya na kuturta wanda ba a taɓa ganin irinsa ba, babu wani maganin da zai warkar da wannan rashin lafiya. Haka shi wannan mutumin bai mutu a wannan gurin ba, sanda fadawansa suka ɗauke shi suka koma da shi har ƙasar Yaman. Haka nan ya je ya mutu a wulaƙance, jikinsa gaba ɗaya rashin lafiya wanda ba taɓa ganin irinsa ba. Duk yatsan da ya yanke sai ɗewa da jini ya rinka zubowa ba zai warke ba. Haka nan yatsunsa gaba ɗaya na hannaye da ƙafafu suka yayyanke. To shine Allah Maɗaukakin sarki yake ba Ƙurayshawan Makka labari akan ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya musu. Lokacin da Abdulmuttalib ya samu wannan labari, ya yi maza maza, aka ce Allah ya halakar da waɗannan mutane. Ya zo dukiyar da suka taho da shi ya tattara, ya tattara ramuka guda biyu sanda shi cika su da zinariya da azurfa. Daga nan ya mallaki dukiyar da Ƙuraishawa gaba ɗaya suke alfahari da wannan dukiyar. To wannan ba ƙaramin arziki ba ne ga su Ƙurayshawan, ta yadda Allah Maɗaukakin sarki ya kare ɗakin sa daga waɗannan abokan gaba, sa'an nan ya samar waɗannan Ƙurayshawan daraja da ƙima. Sai suka ƙara samun martaba duk inda suke tafiya a cikin ƙasashen duniya, babu kuma wanda zai tinkare su. Dama ana mutunta su a matsayinsu waɗanda suke su ne maƙwabta ɗakin Allah. To yanzu bayan halakar da Ashabul Fil, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu daraja, aka ƙara martaba su, kuma ba wanda isa ya taɓa su a duk inda suke yawo a duniya. Inda aka ce wannan Baƙureshe ne daga Makka, a'a, bai taɓuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To sai Allah Maɗaukakin sarki Yake baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan labari. Shi yasa ake kiran wato shekaran da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam amul fil, shekaran giwa. A wannan shekarar ne bayan halakar da waɗannan mutanen da ɗan watanni, sai Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. A sai wannan ɗin yana daga cikin wani ɓangare na mu'jiza na haifar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yasa Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da waɗannan mutane. To wai su Qurayshawa su gode wa Allah Maɗaukakin sarki akan wannan ni'ima. Allah ya ce alam yaj'al, shin Allah Maɗaukakin sarki bai sanya kaidahum, makircin su waɗannan mutanen da suka zo rusa ɗakin Ka'aba, fi tadlil, a cikin ɓata ba? Dabarar su gaba ɗaya sai ta zamanto gurguwar dabara, duk inda suka nufata babu shin nasara. Allah Maɗaukakin sarki ce da hikimarsa ne, da izininsa ne, da ikonsa ne ya sa dabarar su bata shi nasara ba. Da sun karɓi shawarwarin mutane tun karon farko, da ba su kai ga sai Allah ya halakar da su ba. Wa arsala alaihim, sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko a kansu tayran, waɗansu tsuntsaye, ababila, waɗanda suke ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a. Wannan ƙungiya ta zo, wannan ƙungiya ta zo, wannan ƙungiya ta zo. Duk inda suka tsaya wannan gurin sai ya yi duhu. To haka nan waɗannan tsuntsayen idan suka tsaya a gu ɗaya, sai su zubo da waɗannan duwatsun, waɗanda suke wannan area gaba ɗaya mutuwa za su yi. Wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim, suna musu jifa, bi hijaratin, da waɗansu irin duwatsu, min sijilin, waɗanda suke na yumɓu, wanda aka ƙona su da wutan jahannama. Faja'alahum, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su ka asfin, suka zamanto kaman karmami, ma'kulin, wanda yake abin shi na dabbobi. To haka nan Allah Maɗaukakin sarki ya maida sai suka zamanto tarihi. To wannan wai ya kamata ya zamanto abin godiya ga su Qurayshawa, su bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, sa'annan kuma su yi imani da annabin da Allah Maɗaukakin sarki ya turo musu, wanda annabin nan yana kiransu zuwa ga Ubangijin wannan ɗakin da suke ganin imansa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Nan muka zo ƙarshen suratul Fil, sai kuma suratul Quraish. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Ita suratul Quraish, waɗansu malamai suka ce a haɗe take da suratul Fil, wai sura ce guda ɗaya. Don haka ma idan ka ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka asfin ma'kul. Wai uqubar da Allah Maɗaukakin sarki ya ma wa'annan ashabul fil din li'ila fi Quraish, sabida sabon Quraishawa, yadda Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya saba musu da zaman lafiya a ƙasar Makka, da kwanciyar hankali a ƙasar Makka, da kuma Allah ya ba su damar suna zuwa kasuwanni a kowace shekara. Sukan je kasuwar Yaman, sa'annan kuma za su je kasuwar Sham, sukan samo riba mai ɗumbin yawa su dawo da ita Makka. Saboda irin wannan abin da suka saba yi, Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da wanzar musu da wannan zaman lafiyan, shi yasa ya halakar da wa'annan mutane. Waɗansu daga cikin malamai suka ce a'a, sura ce mai zaman kanta. Shi yasa a wa'annan ƙur'anin da muke da su ya zamana suratul Quraish tana da basmala a farkonta, hakanan suratul Fil tana da basmala, da haka surori ne masu zaman kansu. Amma a waɗansu wato magabata, kaman wato Alƙur'ani wanda su Ubay ibn Ka'ab suka rubuta nasu, ire-iren waɗannan ƙur'anin zaka ga suratul Fil da suratul Quraish babu basmala a tsakaninsu. Don haka sai ya zamana surorin Alƙur'ani a nan surori ne 113, wasu kai 14 ba, saboda wannan surar suratul Fil da suratul Quraish a haɗe suke. Waɗanda suka ce a rarrabe suke, suka ce to faɗin Allah Maɗaukakin sarki li ilafi Quraish ila fihim rihlatash shita'i was sayf Yana alaƙa ne da fal ya'budu rabb hadhal bait. Wai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce su Qurayshawa lalle fal ya'budu, su bauta wa rabb hadhal bait, ubangijin wannan ɗaki, ɗakin Ka'aba, li'ilafi Quraysh, saboda ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ma Qurayshawa, suka saba da zaman lafiya, suka saba da tafiye-tafiye, suna harkokin kasuwancinsu, babu wanda zai taɓa su, babu wanda zai musguna musu, babu wanda zai shiga haƙƙinsu. To saboda wannan ni'imar da Allah ya musu, me zai hana su su bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake ubangijin wannan ɗakin da ake karrama su saboda wannan ɗakin? Ila fihim, wato sabawarsu na rihlata, tafiya ta ashita'i, lokacin hunturu, wasaifi, da kuma lokacin bazara. Waɗannan lokuta ne guda biyu waɗanda suke samun dama na fita su je kasuwancinsu a ƙasashe daban-daban. Sukan je ƙasar Sham a lokacin hunturu, haka nan kuma sukan tafi ƙasar Yaman a lokacin bazara. To waɗannan lokutan lokuta ne waɗanda suke zuwa su yi harkokinsu na kasuwanci, su samu riba mai ɗumbin yawa. Allah Maɗaukakin Sarki ke duba da wannan arzikin da Allah ya ba su. Ƙasashensu ƙasashe wanda take babu ruwan sama sosai wadatacce, sa'an nan kuwa babu wurin noma, amma duk da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya hore musu nau'ukan abinci daban-daban suke samu saboda darajar ɗakin Ka'aba. Da haka falyabudu rabba hadhal bait, su yi imani, su daina bautan gumaka, su zo su bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake mahaliccin wannan ɗaki. Allazi at'amahum, wanda shi Allah nan shi ya ciyar da su, yake ciyar da su min ju'in, daga yunwa, wa amanahum, sa'an nan kuma ya amintar da su min khawfin, daga dukkan wani nau'i na tsoro. Duk waɗansu yankuna na duniya ana yaƙe-yaƙe, musamman su Larabawa a wannan lokacin. Idan kana da kuɗi, kawai wata ƙabila sai su taso su zo su yaƙe ka kawai saboda wannan kuɗin da ka mallaka, kuma babu wani alƙalin da za ka kai masa ƙara. Idan ƙabilar ku tana da ƙarfi, shikenan, ku tashi kuma ku shirya yaƙi, ku je ku yaƙi mutanen wannan ƙabila idan kuna iyawa. Idan ba ku iyawa kuma, shikenan, sai dai ku haƙura haka a cikin talauci. Ba ku da halin wani naku ya mallaki dukiya ko waɗansu daga cikin ƙabilar ku su mallaki dukiya. Kuna mallaka dai kawai za a zo a rutsa ku da yaƙi. To Allah Maɗaukakin Sarki ce, shin su Larabawa ba sa gani? Duk sauran ƙasashe ana yaƙe-yaƙe, ana kashe mutane, amma cikin ƙasar Makka babu wanda ya isa ya kawo yaƙi a cikin ƙasar Makka. To me zai hana su gane cewa akwai wanda yake ba su wannan kariya ta musamman? Sa'an nan kuwa shi wannan ɗin ya cancanta ya zamanto abun bauta, ba waɗannan gumakan da suka giggirka a ɗakin Ka'aba da cikin Makka suka zamanto musu wai su ne abubuwan bauta a wurinsu ba. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce su yi la'akari da wannan ni'imar. In ma ba za su bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki saboda cancantar Allah ba, to su bauta masa akan ni'imar da ya musu mana na samun zaman lafiya, samun abinci, samun kuma aminci a cikin garuruwa. Kamar yadda muka yi bayani, wato samun zaman lafiya arziki ne da kuma ni'ima ta Allah Maɗaukakin Sarki mai girman gaske. Amma mutane ba sa iya gane hakan sai lokacin da aka rasa zaman lafiyan. To sa'an nan a wannan lokacin za a gane cewa lalle zaman lafiya ta fi komai a duniyan nan. Don ba abin da kuke iya yi idan babu zaman lafiya. Abincin ko akwai abincin, ba za ka iya zama ka ci abincin nan ba. Kana ganin arzikinka sai ka gudu ka tsallaka dukiyanka, ‘ya'yanka haka, matanka haka, danginka haka. Duk wannan zaman lafiya shi zai sa ka ji daɗin zama da iyalinka, ka ji daɗin zama da ‘ya'yanka, ka ji daɗin zama a cikin danginka. Nan ne kake buƙatar abinci mai daɗi, kaya mai kyau, gida mai kyau, abun hawa mai kyau, duk sai idan akwai zaman lafiya. Amma lokacin da babu zaman lafiya, kowa ta kansa kaɗai yake. Don haka duk al'ummar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su zaman lafiya a ƙasashensu ko a yankunansu, su yawaita godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma a rinka tunawa da waɗanda ba sa cikin wannan zaman lafiya. Shi yasa za ka ga ba abin da maƙiyanmu za suka sa a gaba in ba su rinka tada mana da hankali ba. Idan ana cikin tashin hankali, ba za a taɓa samun haɗin kai ba, ba za a taɓa samun duk wani ci gaban da ake buƙata ba. To sai idan kuna da tattalin arziki, kuna da kwanciyar hankali, Sa'an nan za ku fara shirye-shiryen ya za a yi addinin Musulunci ya ci gaba, ko ba haka ba? Yanzu iri yanayin nan da ake a wa'annan yankuna na Maiduguri, Yobe, Adamawa, Katsina, Zamfara, yanzu suna da lokacin da za su zauna su yi tunanin ya za a yi addinin Musulunci ya ci gaba? Ba su da wannan tunanin. Kullum tunaninsu ya za a yi su tsira da rayukansu. Idan daren Allah ya yi, sai sun ga gari ya waye. Idan garin Allah ya waye, sai sun ga dare ya yi, suna raye. Duk suna cikin fargaba da tashin hankali. To wannan shirye-shirye ne na waɗanda suke abokan gaba, maƙiyan musulunci da musulmai, su suke hassala mana waɗannan abubuwa a cikin ƙasashenmu saboda kada mu samu haɗin kai da kwanciyar hankali. Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali. Nan muka kai ƙarshen Suratul Quraish, sai mu shiga Suratul Ma'un.
بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم، ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين، الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Allah maɗaukakin sarki shi: a ra'aita alladhi yukazzibu bid-din, shin baka gani ba alladhi, wannan da yake yukazzibu bid-din, yana ƙaryata ranar tashi alƙiyama. Addin a nan yawmul qiyama, saboda rana ce wanda za a yi hisabi. Hisabi shine addin. Wanda ya aikata aiki na ƙwarai a bashi sakayya na ƙwarai, wanda ya munana aiki kuma a munana masa sakayya. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yake tambayansa, ka bani labari mana game da mutumin nan da ya ƙaryata ranar tashar kiyama, wai wannan mutumin ya yi abin da ya kamata a yi ko kuma ya yi kuskure? Fadhalika, shi wannan mutumin shine allazi, wanda yake ya du'ul yatim, yana tunkuɗe haƙoƙin marayu. Wannan mutumin zaka ga yana wulaƙanta marayu, yana kuma cinye dukiyar marayu, sa'an nan kuma bai mutunta marayu. So jahiliya a zamaninsu, idan wato mahaifi ya rasu ya bar maraya ko marayu, to waɗanda suke sun kai shekarun balaga, suna iya zuwa yaƙi, suna iya riƙe takobi da mashi, to waɗannan su ne kaɗai waɗanda za su ci moriyar wannan gado. Idan babu daga cikin 'ya'yan wannan mutumin wanda ya kai wannan ƙarfin, to gaba ɗaya haka nan waɗannan 'ya'yan za su rasa wannan gado. To haka nan 'ya'ya mata su kuma duk girmansu aka ce a'a, ai mace ba ta zuwa yaƙi, don haka don me za ta samu gado? To don haka gadon 'ya'ya marayu a wannan lokacin, wato ba sa samun gado, sai su zamanto a wulaƙance, a ƙasƙance, babu wanda zai tallafa musu a wannan lokacin. Alhalin ko maraya shi ya fi cancanta a mutunta shi, a karrama shi, a girmama shi, a kiyaye masa dukiyarsa. To Allah maɗaukakin sarki shi dalilin haka saboda sun ƙaryata ranar tashi alƙiyama. Wala ya huddu, sa'an nan kuma ba sa kuɗaitarwa ala ta'amil miskin, akan shiyar da miskinai. Bayan suna shin dukiyar marayu, to sa'an nan kuma ba sa tausaya wa waɗanda suke ma miskinai mabukata. Wai mutumin da ya shinye dukiyar maraya yana iya fitar da dukiyarsa har ya taimaka wanda yake miskini? Da maraya da miskini, wa ya fi cancanta a taimaka masa? Ba maraya ba? Saboda wanda ake kiransa maraya ai shine wanda mahaifinsa ya rasu bai kai shekarun balaga ba. Amma shi miskini ta iya yiwa mutum ne wanda yake mai ƙarfi, yana iya buga-bugarsa ya samu abin da zai samu, ko da abin shi ne mara daɗi zai samu, amma shi maraya ba zai iya samu ba. To wai wanda ya shinye dukiyar maraya, wannan mutum ba zai iya taimakawa miskini ba. To wannan ma laifi na biyu, ko mu ce laifi na uku: ga ƙaryata ranar tashar kiyama, ga cin haƙƙin marayu, ga kuma rashin taimakawa waɗanda suke miskinai. Fawailun lil musallin, Ga ɓangare na biyu kuma, Allah Maɗaukakin sarki ce to azaba mai tsanani ya tabbata ga waɗanda suke almusalli, masu yin sallah, amma ga irin sallar da suke yi fa, inji Allah, allazina hum, su ne waɗanda suke su ɗin sahuna, gafalallu, rafkanannu, an salatihim, gabarin sallolinsu. Allazina hum, su ne waɗanda suke su ɗin yura'una, suna aikata ayyuka na riya, wa yamna'una al-ma'un, sa'annan kuma suna hana taimako na abubuwa waɗanda suke yan ƙanƙanana. To kun ga wannan sura wato tana ɗauke da abubuwa kamar guda shida. Uku na farko suna ɓangaren waɗanda suke mushrikai kafirai. Uku na ƙarshe su kuma ana bayani ne akan munafukai. Kun san akwai bambanci tsakanin kafiri da munafuki da kuma mumini. Shi munafuki yana tsakanin mumini da kafiri. Shi kafiri dama an san shi matsayinsa, mumini kuma an san matsayinsa, amma shi munafiki yana nan muzabzabina baina zalika ha la ila haula'i wala ila haula'i. Suna nan wani lokacin suna tare da kafirai, wani lokacin kuma suna tare da muminai. A zukatansu suna tare da kafirai, amma a ayyukansu na yau da gobe zaka ga suna tare da muminai. To wa'annan ɓangarori guda biyu duk, kafirai da mushrikai gaba ɗaya taɓaɓɓu ne, halaka. Ɓangare ɗaya masu tsira su ne kawai ɓangaren muminai. To a nan Allah Maɗaukakin sarki sai ya fara bayani akan wannan ɓangare na wa'annan kafirai. Allah shi a ra'aita alladhi yukazzibu bid-din, ka bani labarin wannan da ya ƙaryata addini. Kun ga a nan gurin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi, ƙaryata addini shine ƙaryata ranar tashar kiyama shine babban laifi wanda ya fi komai girma daga cikin laifukan da ake wa Allah Maɗaukakin sarki, saboda shi shirka ne kai tsaye, kafirci. Duk wani laifin da za ka yi koma bayan kafirci, to wannan laifin na da sauƙi. Idan mutum ya yi imani da Allah da rukunan imanin nan gaba ɗaya, to ya zamana shi ne ya fi kowa aikata laifuka a duniyan nan, Allah Maɗaukakin sarki ce idan ya ga dama yana iya gafarta masa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ko ba haka ba? Abu na biyu, fa dhalika alladhi yad'u al-yatim. Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni wurare daban-daban daban-daban akan haƙƙin marayu. Ku duba musamman Suratul Nisa'i, Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan sura don a kare haƙƙin waɗanda suke masu rauni, mata da yara ƙanana, marayu. Su ne bayanin su aka rinka maimaitawa a cikin Suratul Nisa'i daga farko har zuwa ƙarshe. An gane ko? Da a farko idan ka karanta, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Sai mene? Wa atul yatama, ku ba marayu haƙoƙinsu. Daga ƙarshen sura kuma Allah ya ce yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun. Maganan gado, ba maganan marayu ba kenan. Farkon sura maganan marayu, ƙarshen aya ta ƙarshen sura maganan marayu. A tsakankanin nan kuma aka Allah Maɗaukakin sarki ya jero bayanai akan maganan mata, a kula da haƙoƙin mata, a kula da haƙoƙin marayu, a kula da haƙoƙin waɗanda suke masu rauni. Wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qarya. Allah ce me yasa kuna zaune a Madina ba za ku je ku yaƙi mushrikan Makka ba? Ga sunan sun takura wa yara ƙanana, sun takura wa waɗanda suka manyanta ba su da halin yin hijira, sun takura wa mata, duk suna wulaƙanta su a cikin Makka saboda imanin su. Me yasa ba za ku fito ku je ku yi yaƙi ku kare musu haƙƙin su ba? To addinin Musulunci yana kula da haƙƙin ƙananan yara, yana kula da haƙƙin marayu, yana kula da haƙƙoƙin mata, yana kula da haƙƙoƙin waɗanda suke sun manyanta, maza da mata. Addinin Musulunci bai bar komai a baya ba. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya tsawata mana game da rashin kula da waɗannan haƙƙoƙin. Sai su kuma mushrikai waɗanda suke su ne gaba-gaba wurin wato wulaƙanta marayu da waɗanda suke sun manyanta.
Da mata da waɗanda suke yara ƙanana suka komo suke cewa yanzu su suka san haƙoƙin mutane. Ina su ina sanin haƙƙin ɗan adam? Ina su ina sanin haƙƙin mata? Ina fata an gane. Inda sun san haƙoƙin mata, da ba za ka ga matansu a wulaƙanci yadda suke fuskantar wulaƙanci. Wani wulaƙanci ya fi sana'ar karuwanci da Allah ga ƴa ta mace? Yau tana ɗakin wane, gobe ɗakin wancan, jibi wancan garin, ana ta yawon banza. Da ƙarshe idan aka zo aka tsuha, shi kenan an wulaƙanta. Amma su za su zo su buɗi baki su ce wai musulmai ba su san haƙƙin yara ba, ba su san haƙƙin mata ba, suna kukkulle matayensu a cikin gida, ba sa barin mata su fito su yi aiki, ba sa barin mata su yi kaza, ba sa barin. Alhalin ko Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mata su zamanto sarakuna. Mace sarauniya ce a cikin gida. Ka je ka nemo duk abin da za ka nemo, in za ka sa ranka ma a cikin hatsari, ka dai ka samu ka kawo, ita tana kwance. Ka kawo abinci, ka kawo tufafi, ka kawo abinci, ka kawo, ka kawo, ka kawo, ka kawo, ita kawai kwanciya take a gida abinta. Ba sarauta ba kenan? To menene bambancinta da sarki? Sarki ba zama zai yi a gida ba, komai sai a kawo mata ba, a kawo masa, sai shawarwari kawai za a yi da shi ba. To haka nan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mata, ya san raunin da suke da shi, sai ya sa su su zamanto ba su aiki, duk wani aiki mai wahala su ba su yi. Ku duba a cikin malaman fiku suka ce kai, da yawa daga cikin malamai suka tafi akan cewa mace ka sa ta ta maka girki a gida ma ba dole ba ne a kanta, sai idan ta ga dama. Mace ta shayar maka da ɗanka ma sai in ta ga dama, in ba ta ga dama ba sai ka biya ta sa'an nan ta shayar da wannan ɗan. Sa'an nan ku duba ku ga yadda addinin Musulunci ya mutunta marayu. To don haka wato duk wanda yake ganin kamar maganganun da Turawan nan suke yi da nan mushrikai wai kamar magana ce ta kan hanya, a'a, yaudara ce. Sun gano mun fi su gaskiya, ya za a yi su zo su ɓata sunan Musulunci? Duk abubuwan da suke yi suna jawo mana yawan marayu. Dan idan dambu ya yawa bai jin mai ai, ko ba haka ba? Yanzu yawan marayun da muke da su a arewacin ƙasar nan, dole a samu naƙasu da tawaya na rashin iya kulawa da su yadda ya kamata. Amma waɗanne ne suka jawo mana? Su sun sani ai, kowa kuma ya sani. Kada su zata wai ba a san abubuwan da suke kullawa ba. An sani, kuma ana nan ana kan addu'o'i a kansu. Allah Maɗaukakin Sarki zai mana maganin su. Haka kuma za su mutu akan wannan baƙin ciki, ba za su taɓa ganin bayan Musulunci da musulmai ba, sai dai su haƙura. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Sa'an nan Allah ya ce wala yahuddu ala ta'amil miskin, game da taimakawa waɗanda suke mabukata, miskinai waɗanda talauci ya musu katutu. Ku duba hatta zakka, Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta a fitar da zakka, a karɓo zakka daga hannun waɗanda suke mawadata, a rarraba wa waɗanda suke mabukata. Akwai addinin da suke da irin wannan ƙa'idar? Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta wani. Ba yanzu muna cikin watan Ramadana ba? Dole ƙarshen watan Ramadana duk mawadaci sai ya fitar da zakatul fitr. Wannan zakatul fitr, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yana tsaftace muku azumin ku, irin kurakuran da kuka yi a cikin azumi, ƙananan kurakurai, wannan zakatul fitr zai wanke muku wannan zunuba. Sa'an nan kuma zakatul fitr a gefe guda zai wadatar da mabukatanku game da roƙo a ranar sallah. A ga mutum ranar Idi na sallah ya fito bai da abincin da zai dafa a gidansa, ai abun kunya. Annabi ya ce ku fitar da abinci. Zakatul fitri za ka fitar da muddin nabi ƙananan nan guda huɗu, su ne za su zamanto sa'i guda. Amma ba wai iyakacin nan za ka tsaya ba. Idan kana da hali, idan za ka fitar da sa'i guda ɗaya, ka fitar da buhu ɗaya ka ba da ma, tsarin lada ne a wurinka, gwargwadon yawan buƙatuwar mutane da kuma gwargwadon wadatar ka kai wanda za ka fitar ne. Da haka ba laifi ba ne idan ka fitar da fiye da sa'i. Kada ka ce sai kan sa'in nan kaɗai za ka tsaya, sa'i ɗaya ka fitar shi kenan, a'a. Wani addini suke da irin wannan tanadin a rinka fitar da, dole ne ka fitar da wani ɓangare na dukiyanka daga lokaci zuwa lokaci saboda a taimaka wa mabukata? Kawai dai mu ɗin ba ma kula da waɗannan haƙoƙi, ba ma yin abin da ya kamata. Mutane ba a fitar da zakka, ba a fitar da zakka. Haka nan kuma Idan aka fito ana neman taimako na gudanar da aikin addinin Musulunci, za ka mutane noƙewa ake, ba a son fitarwa. Me za a yi da kuɗin? Menene amfanin ka nemi kuɗi ka tara idan ba za ka taimaka wa addinin Musulunci ba? Wallahi tara kuɗi a iri wannan yanayin haramun ne. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ai, la hasada illa fitnani. Ba ka yin hasada, bi ma'ana ba za ka yi burin Allah ya baka iri abin da ya baiwa wani ba, sai a wurare guda biyu. Mutumin da Allah ya bashi ilimi, yana amfani da iliminsa yadda ya kamata, to yana samun lada. Idan ka kalle shi kace, ya Allah, ni ma ina so ka bani kamar yadda ka ba wani ilimi, kuma na yi amfani da ilimin kamar yadda yake amfani da ilimi na samu aljanna, to wannan babu laifi a addinin Musulunci. Mutumin da Allah ya bashi dukiya, kuma Allah ya bashi ikon amfani da wannan dukiyan akan hanyar da'a, yana samun lada. Ka kalle shi, kai ma kai burin Allah ya baka irin wannan dukiyar saboda ka samu ka yi aikin da'a, ka samu rahamar Allah, Annabi ya ce babu laifi. Amma duk abin da yake in ya saba wa'annan ka'idoji, ka ga mai dukiya amma dukiyar ta sai more dukiyarsa yake, daga shi sai ƴaƴansa sai matansa kaɗai, yana holewa, ka ce kai ma kana da burin Allah ya baka irin wannan dukiyar, ka yi tunani haka ka roƙi Allah, Annabi ya ce ba daidai ba ne addinin shi. Hasada, mummunar hasada ba ta da kyawu. To a sai abun nufi, idan za ka samu dukiya ba za ka nemi lahirarka da wannan dukiyar ba, to dukiyar ma babu amfani neman wannan dukiyar. Me za a yi da dukiyar to? Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To sai Allah ya koma akan ɓangaren munafukai. Allah ya ce fawailul lil musallin, azaba mai tsanani ta tabbata ga waɗansu masu sallah, amma sallar su ta bambanta da sallar muminai. Sallar su ta bambanta da sallar muminai. Su sallar su na munafurci ne. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ce ya tanada musu azaba ta musamman a game da wannan sallar da suke yi ta munafurci. Don duk sallar da kake yin ta, ko kuma duk wani nau'in ibadan da kake yi wanda ba ka tunanin za a baka lada, to ba za ka iya inganta wannan ibadar ba. Su ne allazina hum an salatihim sahun. Allah ce su din rafkanannu ne game da sallolinsu. Malamai suka ce a sa hankali da kyau, da Allah Maɗaukakin sarki ce an salatihim, bai ce fi salatihim. Akwai bambanci game da an da kuma fi. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ce fi salatihim, sai ya zama duk wanda ya rafkanuwa a cikin sallarsa ya shiga daga cikin ƙarƙashin wannan tsawatarwa. Kun ga rafkanuwa ko? Ibnul Arabi yake cewa ai rafkanuwa ba makawa, dole ne ma mai sallah ya yi rafkanuwa a cikin sallarsa. Idan ka ga mai sallah bai yi rafkanuwa a cikin sallarsa ba, to wannan mutumin yana ƙirga raka'o'in da yake yi ne, ba wai yana mai da hankalinsa akan sallah ba. Idan mutum yana mai da hankalinsa akan sallah, yana tunanin abin da aka ce mai sallah ya rinka tunani, yana tsaye a gaban Allah, kuma yana karanta Alkur'ani, yana la'akari da fassarar ma'anan ayoyin da yake karatu, to dole ne zai yi rafkanuwa. Dole ne daga ƙarshe zai yi sallah, wani lokacin ya manta ya yi ƙari ne ko ya yi ragi da makamanci haka. Ya ce kai fiye yin halittu gaba ɗaya ya yi rafkanuwa, ko Annabi bai yi rafkanuwa ba? Ya yi rafkanuwa ba sau ɗaya ba, sau biyu ba, yana ta rafkanuwa a cikin sallah. Sahabbai sun yi rafkanuwa. To kai mumini, menene matsayinka da ba za ka yi rafkanuwa a cikin sallah ba? Amma bambancin rafkanuwar sallah mumini a cikin sallarsa da shi munafiki, shi munafiki yana yi ne da gangan. Shi yasa malamai suka ce an salatihim, ga wajen sallar su. Wani lokacin shi munafiki idan yana cikin mutane zai yi sallah, amma idan bai cikin mutane ba zai yi sallah ba. Wani lokacin ko da cikin mutane ma zai yi sallah, sai ya bar sallar sai lokaci ya ƙure, sa'an nan sai ya tashi ya dangala raka'a huɗu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tilka salatul munafiki, wancan ita ce sallar munafiki. Zai zauna yana ta jira, yana ta jira, yana ta ɓata lokaci, surutan banza da wafi. Ba zai yi sallah ba har sai lokacin da rana ta kai tsakanin ƙafafuwan shaidan guda biyu, ta zo gab da faɗuwa. A wannan lokacin ne zai tashi sai ya dangala raka'a huɗu, shikenan wai yayi sallah kenan. To wannan sallar munafiki kenan. Sa'an nan kuma su munafikai da suke sallolin nan nasu, suna ganin kamar dole ne kawai yasa suke wannan sallolin, don kada a sanya su a cikin jerin kafirai.
Ya zama na jininsu ya halatta, sa'an nan kuma dukiyarsu ya halatta, matansu da 'ya'yan sun halatta. Idan aka yaƙe su, waɗannan duk sai su zama to ganima. To tsoron haka shi yasa suka ce, a to menene wai su musulmai suke buƙata? Ba dai ashe la ilaha illallah a yi sallah ba? Ba dai mutum zai mallaki dukiyarsa ba in yayi haka? Suka ce mu ce la ilaha illallah kawai, Muhammadu rasulullahi, mu yi sallah da su, idan azumin ya zo ma mu yi, ba dai mu muke da dukiyar mu ba? To shi kenan. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya zarge su, ya ce allazina hum an salatihim sahun, ba sa ambaton Allah a cikin sallolinsu, yura'una nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Suna yin sallah ne saboda su nuna wa mutane sun yi sallah, amma wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa ambaton Allah a cikin wannan sallah sai dan kaɗan. Idan karatu ne za a yi karatun sallah, aya ɗaya, aya biyu, shikenan munafiki yayi ruku'i. Subhana rabbiyal azim ba zai yi da kyau ba. An salatihim sahun, ba sa kula da lokutan sallah, ba sa kula da sharuɗan sallah, ba sa kula da farillun sallah, ba ruwansu da wa'annan gaba ɗaya. Su dai kawai su dangwala ta duk yadda suka yi, shikenan. Ba dai sun yi sallar ba, ka isa ka kira su kafiri ne? Allah sa mu gane. Allazina hum yura'una, su ne kuma waɗanda suke yin riya a duk ayyukansu. Sukan yi riya a sallar, za su yi riya idan sadaka ne, za su yi riya idan ɓangaren azumi ne, suna yi ne saboda riya, saboda su nuna mutane kawai suna yi. To amma shi mumini kuma Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi. Allah ya ce hafizu ala salawat wa aqimus salata, bi ma'ana ka san sharuɗan sallah, ka kula da lokacin sallah, ka kula da dokokin sallah, sa'an nan ko ka yi ta a cikin natsuwa da sanin ya kamata. Sa'an nan kuma kada ka yi saboda ka nuna wa mutane ka yi. A'a, mutane sun gani ba su gani ba, ka yi. Idan sallah ce ta farilla, to wannan ɗin ka fito ka yi ta cikin mutane shine ya fi lada. Ko da in ka yi a gidan ma za ka samu lada, amma ka fito ka yi a cikin jam'i shi ya fi lada, saboda sallah ce ta farilla wanda ke nuna cewa kai ɗin musulmi ne. Amma idan sallah ta nafilfilu, to wannan ya fi kyautuwa idan ka yi su a cikin ɗakinka kai kaɗai, ba wanda ya ganka. To haka na sauran nau'uka na ayyuka na ibada, in dai na farilla ne ka fito da shi, babu maganar riya. Yanzu za ka fitar da zakka, ka fito da zakka, ka kirawo mutane anguwanku duk kashe musu, yau na fitar da zakka, na ba su wane da su wane da su wane, babu maganar riya a ciki. Duk wanda ya ce maka ka yi riya da wannan ba da zakkan, kashe masa jahili ne. Saboda da wannan ne ka gaya wa mutane su sani, da hakan za a ba da shaidar ka fitar da zakka. Ko a gaban Allah mutanen nan dole za su ba da shaidar ka fitar da zakka. Mun sha magana cewa ko da bayan mutuwanka mala'iku za su zo su rinka jin abin da ake faɗi game da kai, kuma su rubuta su kai wa Allah Maɗaukakin sarki ya yi hisabi a kai. To da Allah suna zagaya suna ji, wane idan ya fitar da zakka kiran mutane yake gaba ɗaya ya gaya musu ya fitar da zakka, mala'ikun nan su rubuta su kai wa Allah, sa'an nan kuma Allah ya ce baka yi daidai ba. To duk aiki na ibada wanda yake na wajibi ka fito da shi bainar jama'a. Amma idan za ka ba da sadaka ne na fi sabilillahi haka nan kawai, bai alaka da zakka ta farilla, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka ɓoye ta yadda ma hannun hagu ka bai san abin da hannun dama ya ba da ba. Sa'an nan ɓangaren riya, shi kan dama mun san matsayin riya. Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mana riya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi riya shirkul asghar, riya ita ce ƙaramar shirka, ta yadda idan ka kuskura riya ta shiga aikinka, to wannan riyar ta ɓata maka ayyukanka na ibada gaba ɗaya. To amma sai ya zamana su kuma sun siffanta da wa'annan siffofin. Wa yamna'una al-ma'un, suna hana al-ma'un. Al-ma'un wato kalima ce wanda take ɗauke da ma'anoni masu ɗumbin yawa. Shi yasa idan ka duba cikin littattafan tafsirai za ka ga zantuttukan malamai masu ɗumbin yawa. Wa'yansu daga cikin malamai za su ce zakka ce, wa'yansu daga cikin malamai suna cewa abubuwan da ake aron su kai, wa'yansu suka ce a abubuwa waɗanda suke kaman gishiri, kaman gatari, kaman turmi, kaman diga da makamantarsu, duk waɗannan su ne alma'un. Amma abun nufi shi alma'un ya bambanta daga wuri zuwa wuri, daga mutane zuwa mutane. Ma'un a wurin manyan mutane ya bambanta da wurin ƙananan mutane. Ma'un a wurin sarakuna da mawadata ya bambanta da ma'un a wurin waɗanda suke miskinai.
A duk kowane ɓangare akwai ma'un, kamar waɗanda suke mutanen ƙauyuka yanzu. Fartanya tana daga cikin ma'un, garma haka nan, gatari haka nan. An gane ko? Yanzu amma a cikin gari yanzu kamar nan, ina ma za ka ga gatari? Kafin ka ga gatari sai ka yi wani dogon tafiya inda ma ake amfani da gatari. To wannan idan ka sha wani ma'un yana daga gatari na cikin, sai shi a to da Allah gatari ma waye. To a ƙauyuka gatari na da muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda gatari sai ya hana wani cin abinci yini gaba ɗaya. A ƙauyuka tukunya tana da muhimmanci. Idan wani tukuninsa ta fashe, ba zai iya girki ba a wannan daren in ba ya je ya nemo aro ba a bashi ba. A ƙauyuka fartanya tana da muhimmanci. To duk abubuwan da za ka iya ba mutum aro, yana iya yi amfani da su ya dawo maka, ya zo ya tambaye ka, ka hana masa, to ka zama to cikin masu hana alma'un. Wai abu ɗan ƙanƙani wanda bai taka kara ya karya ba shine alma'un. Shi yasa wa'an suka ce zakka, don idan ka auna wai abin da kake fitarwa a cikin dukiyarka, idan kana da naira 40 misali, naira 1 ce daga cikin 40, to wannan bai zama ma'un ba? Idan ka auna naira 1 da kuma naira 39, menene matsayin naira guda ɗayan nan? Ba alma'un ɗin ba kenan? To duk abin da ya zama na bai taka kara ya karya ba, ana buƙatar ka taimaka wa mutane akan wannan abun, amma suka ƙi saboda tsananin rowa, to ya zama na ka hana alma'un. To don haka sai mu yi la'akari da ma'un daga guri zuwa wuri, sa'an nan kuma daga mutane zuwa mutane, daga mutane zuwa mutane, kowane ɓangare a kowane lokaci kuma akwai ma'un. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To nan Allah Maɗaukakin sarki ya hana, wato ya zargi waɗannan mutane munafukai da rashin taimakawa waɗanda suke mabukata da ire-iren ƙananan abubuwa, ire-iren waɗannan da ake amfani da su na yau da kullum. A wani hadisi, Nana Aisha take tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene ake nufi da kaman ma'un ɗin nan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, kin ga tukunya, kin ga gishiri, kin ga ruwa da waɗannan ire-iren waɗannan abubuwan? Ta ce a'a, ruwa kowa ya san matsayin ruwa, amma irin su gishiri da waɗannan ma suna cikin ma'un. Annabi ya ce ƙwarai da gaske. Yanzu idan ka je ƙauye, wani ƙauyen idan gishirin su ya ƙare sai sun yi tafiya mai nisan gaske kafin su tarar inda ake sai da gishiri. Sai dai kaga suna karɓan bashin gishiri a makwabta, wani lokaci kuma su roƙa. To iri wannan ƙauyen idan ka hana mutum gishiri, ba ka hana shi cin miya mai gishiri a wannan dare? To dole ne duk su zama na suna cikin ma'un. To Allah Maɗaukakin sarki yana nufin su waɗannan munafukai ko mai ƙanƙantar abu, saboda rowa, saboda kuma ba su yadda da sakayyan da za a ba su ranar gobe kiyama ba, ba zai iya taimaka musu. Wai idan ka jumlace abubuwan nan da Allah ya haramta gaba ɗaya, abin da ya sa su munafukai da kafirai suke yin su, saboda kawai ba su yadda da ranar tashin kiyama ba. Duk mutumin da ya yarda da ranar tashin kiyama, ya yarda da duk aikin da ya zai samu lada, to za ka ga ba zai raina aikin lada ba. Duk lokacin da aka ce wannan aiki ne na ibada, zai yi ƙoƙari ya yi, saboda watakila wannan ita ce hanyar tsiransa a gaban Allah ranar gobe kiyama. Abin da ake buƙata mataki na farko ya zamana imani da Allah da ranar tashin kiyama ya zauna a cikin zukatanmu. Idan ya zauna, sa'an nan sai mu yi amfani mu ma kawunanmu ayyukan da za su amfane mu ranar tashin kiyama. Kowane aiki kai, ko mai yawan aikin nan, idan kana ganin sakayyarsa ba za ka ji nauyin wannan aikin ba. Amma duk ƙanƙantar aiki idan kana tunanin bai da sakayya, to za ka ji nauyin wannan aikin. Allah samu gane. Nan muka kai ƙarshen suratul ma'un, sai kuma suratul kautsar.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر.
Allah Maɗaukakin sarki ce inna a'tainaka, lalle mu muka baka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam alkautsar, wato tafkin alkautsar. Anas ibn Malik yake cewa ughfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ighfa'atan. Akwai ran da suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru na ɗan wani lokaci. Farafa'a ra'sahu mutabassiman, sai suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗago kansa yana murmushi. Imma qala lahum wa imma qalu lahu lima dhahikta.
Ko kuma su suka tambaye shi, ko kuma shi Anas ya tambaye shi ya ce, me yasa kake dariya ya manzo sallallahu alaihi wasallam? Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, innahu unzilat alayya anifan suratan. Ɗazun nan aka saukar min da wata sura. Wannan suran ita ta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wato farin cikin da yasa har yake murmushi. Fa qara'a, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, hal tadruna mal kautsar? Shin wai kun san menene al-kautsar? Qalu, sai suka ce, Allah wa rasuluhu a'lam. Allah da manzonsa su kadai suka san menene alkautsar. Qala, sai Annabi ce, huwa nahrun, wato wace ƙoroma ce, atanihi rabbi azza wa jalla, Allah madaukakin sarki ya bani wannan ƙoromar, fil jannati, a cikin aljanna, alaihi khairun kathirun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, kai, akwai alkhairai masu ɗumbin yawa a cikin ƙoromar. Idan ka ji Annabi ya ce abun akwai alkhairi da yawa, to shikenan, wato abin da ke cikin wannan abun ya fi duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya. Shi zai sa Annabi ce wannan abu ne mai alkhairi. Taridu alaihi ummati yawmal qiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ranar tahiyar qiyama al'umma ta za su gangaro akan wannan tafki. Aniyatuhu adadul kawakibi. Annabi ya ce yawan kofunan shan ruwan wannan tafkin yawan adadin taurari. Yaftalitul abda minhum, za a fisge waɗansu daga cikin bayi a hana su can wannan ruwan alkausar. Fa aqulu, Annabi ya sai ce, ya rabbi, innahu min ummati, ya Ubangiji, wannan yana daga cikin al'ummata, na san shi, na bar shi a duniya yana nan a matsayinsa na mumini. Fa yuqalu, sai a cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, ai baka san menene ya aikata a bayanka ba. Bayan ka bar duniya sun yi ridda, sun yi kafirci, sun ci gaba da fasaji a ban ƙasa, don haka sun mutu a matsayinsu na kafirai, amma lokacin da ka bar su suna nan a muminai. To su wa'annan munafukan da waɗanda suka yi ridda gaba ɗaya za a kore su daga tafkin Alkausar, ba za su samu shan wannan ruwan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ɗanɗanon wannan ruwan ya fi zuma zaƙi. Sa'an nan kuma ga gwanin ban sha'awa, kallon sa kaɗai ya ishe ka ni'ima. Allah maɗaukakin sarki ya bamu ikon halartar tafkin Alkausar. Allah ba mu ikon shan wannan ruwan. Duk wanda ya samu ya sha ruwan Alkausar, to wannan mutumin ɗan aljanna ne. A wannan lokacin za a fara bambanta tsakanin ɗan aljanna da ɗan wuta, a bambanta tsakanin muminai da kafirai da munafukai, don munafuki ba za a taɓa ƙyale shi ya sha wannan ruwan ba. To Allah maɗaukakin sarki ce ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam tafkin Alkautsar. Fasalli li rabbika, dan haka ka yi sallah li rabbika, don neman yardan mahaliccinka. Wanhar, sa'an nan kuma ka soke baiko, bi ma'ana ka yanka raƙumi sabida neman yardan Allah. Wai kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ce, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sallan da za ka yi ya zama na kayi ta dan Allah. Haka nan yankan da za ka yi, ka yi yanka don neman yardan Allah, ba ka yi yanka don umarni na gunki ko aljani ko wani shaidani ba. A'a, yanka yana da muhimmanci, nau'i ne na bauta. Idan za ka yi shi, ka yi shi saboda neman yardan Allah. Inna shani aka huwal abtar, lalle wanda yake maƙiyinka shine wanda yake mai yankakken baya. Abin da yasa Allah maɗaukakin sarki ya girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karrama shi a wannan surar, don mushrikan Makka suna masa izgili, sun sa masa sunaye daban-daban. Daga cikin sunayen da suka sa masa akwai al'abtar, wai mai yankakken baya. Abinda ake nufi da mai yankakken baya shine wanda bai da 'ya'ya maza. Da zaran baka da 'ya'ya maza, idan Allah ya karɓi rayuwarka, to shikenan tarihinka ya yanke, ko ba haka ba? Shi yasa ake buƙatar a bar 'ya'ya a baya. Idan ka bar zuriya a baya, sunanka yana nan yana ta wanzuwa. Amma idan baka da 'ya'ya maza musamman, A bayanka, to sunanka ya yanke, ko ba haka ba? Yanzu misali, mutum goro, Allah ya karɓi rayuwarsa a matsayinsa na goro, to ya bar tarihi? Wani tarihin zai bari? Babu. A yi ƙoƙari a yi aure saboda a bar zuriya, sunaye su ci gaba da wanzuwa. Amma babban abin da zai wanzar da suna shine tsoron Allah. Haka nan suna kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam wai marayan Abdul Muttalib, wai marayan Abdul Muttalib, bai da komai, bai gaji komai ba, sa'an nan kuma ya zama shine annabin Allah. Haka nan suke kiransa. Allah madaukakin sarki ce inna a'tainaka al-kautsar. Ka tuna fa, mu mun baka alkausar. Aukar alkausar kuma ta fi duniyan nan da abin da ke cikinta gaba ɗaya. Don haka menene za su gwada maka dan abun duniya? Wannan lokacin ma kafin Allah madaukakin sarki ya hore masa abun duniya, daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya hore masa abun duniya. A rana ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hajji ya yanka raƙuma 70, raƙuma 70 rana ɗaya. Yakan ba da kyautar raƙuma 200 a rana ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wane ne yake da irin wannan dukiya? To wannan tun yana Makka, kafin a wadata shi da dukiya, Allah madaukakin sarki ce kada ka damu da abin duniya, ai mun riga da mun baka alkausar, fasalli li rabbika wanhar. Saboda haka kayi godiya ga Allah madaukakin sarki kawai akan abin da aka baka, kuma sunarka za ta ci gaba da wanzuwa fiye da waɗanda suke da ƴaƴa maza da jikoki maza. Yanzu sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ka hada sunansa da sunan wani daga cikin kafiran duniya? Ka hada sunan Sayyidina Abubakar da wani daga cikin kafiran duniya? Sayyidina Umar, Usman, Aliyu, da mai sunansu ya wanzu da ƴaƴan da suka bari a bayansu? Yanzu wa ya san sunan ƴaƴan Abubakar maza? Ba za ma ka san sunayensu ba, bare ka ce dalilinsu ne ya samu wannan sunan. A'a, shi yasa wani yake cewa, wato idan za ka yi alfahari, ka yi alfahari da kanka, kada ka yi alfahari da babana ko ɗana. A'a, wannan ai ka ɓata wa kanka lokaci, baka kai ba ne. Idan ka kai, kai ka yi alfahari da kanka, ka ce ni ne wane, ba wai ɗan wane ba. A'a, shi su wa'annan gaba ɗaya Allah ya ɗaukaka sunayensu saboda tsoron Allah da suka sa a cikin zukatansu, tsayuwa tukuru da suka yi akan addinin musulunci, shi yasa Allah ya ɗaukaka sunayensu. Idan kana buƙata sai Allah ya ɗaukaka sunanka, ka tsaya akan addinin musulunci. Yanzu ba tafsirin Ibn Kathir ne a nan gaban mu ba? Barinsa duniya ya kai shekara mafi karanci dai shekara ba zai kasa 600 zuwa 700 ba. Amma yanzu gashi nan muna karanta tafsirinsa, kuma kullum sai ya samu lada. Saboda me? Da ilimin addinin musulunci da tsoron Allah, ya yi aiki tukuru kuma akan iliminsa, shi yasa ya samu wannan ɗaukakar. Sunansa ba zai dishe a duniya ba har abada. Matukar ana karanta Alkur'ani, ana karanta tafsiri, sai ya an yi amfani da tafsirin Ibn Kathir saboda ilimin da ya zuba a ciki. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce inna shani aka huwal abtar. Idan kana so ka ga mai yankakken baya wanda sunansa da zaran ya mutu sunansa ya ɓace, kai ko da yana raye ma ba ko ina sunansa zai je ba, to shikenan idan kaga kafiri, kaga munafiki, kaga mai barna a ban ƙasa, to wannan shine mai yankakken suna. Suna kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam al-abtar ne lokacin da ɗansa Qasim ya rasu. Duk ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam maza sun rasu tun suna ƙananu. To sai ya zamana akwai wani kafiri a nan Makka, sai ya tsaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ana magana, yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai sauran suka tambaye shi, me ya tsaida ka ne? Ya ce ai ina magana ne da wannan al'abtar mai yankakken baya. Haka nan suke cewa idan ana magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa'in su ce akai ku ƙyale shi mana, mutumin da idan ya mutu daga nan sunansa ma gaba ɗaya ta ɓace, bai da ƴaƴa maza, yau ne za ku ɓata lokacin ku akan maganan wannan mutumin? Don haka sai Allah madaukakin sarki ce inna shani aka, ai wannan maƙiyin naka mai aibanta ka, mai zargin ka ɗinnan shine al'abtar, shine wanda yake mai yankakken baya, amma ba wai kai ba. Hikima ce ta Allah madaukakin sarki yasa ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam maza ba sa rayuwa. Don haka ba wai wani abun zargi ba ne. Kuma ga ɗabi'arsu su Larabawa a wannan lokacin suna girmama ‘ya'ya maza ne kawai, ba sa girmama ‘ya ta mace. Don haka wanda bai da ɗa namiji, to wannan mutumin bai yi komai ba. ‘Ya'yanka mata duk yawansu Ba su da amfani komai a wurinsu. Shi yasa ma a zamanin jahiliyyar suke zuwa suna binne ƴaƴa mata. Addinin Musulunci kuma ya zo da mutunta ƴaƴa mata. Baka san wanne ne zai fi ma amfanar ka tsakanin ƴaƴa maza da mata ba. Wani lokacin ya ta mace ma sai tafi amfani a gare ka fiye da ɗa namiji. Ko ba kwa jin maganganun da tsoffi suke yi a yanzu? Wai da na haifi gwamna gara na haifi matar gwamna. Wai idan ta haifi matar gwamna, duk abin da take buƙata za a mata na goma na arziki, amma ba dole in ta haifi gwamna ta samu ba. Wai saboda 'ya'ya maza ba su cika tausayi ba, 'ya'ya mata su suka fi tausayi. Kuma abubuwan da yawa wannan abun ya tarihin ya zauna. Za ka ga mafi yawa wani Allah Maɗaukakin Sarki idan ya hore masa, za ka ga shi namijin iyayensa da danginsa suna cikin wulaƙanci, amma duk dukiyarsa zai koma a dangin matarsa. Allah bai yawaita irin wa'annan mutanen ba. To ai kan kun ga maganar tasu ta zauna, da na haifi matar gwamna gara na haifi matar gwamna. To don haka Allah Maɗaukakin Sarki yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwan da ake gaya masa na baƙaƙen maganganu, hakan kada ya tada masa da hankali. Yana nan a matsayinsa na annabin Allah, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi arziki na duniya da na lahira. Abin da ya gani a wannan lokacin ma, to abin da bai gani ma sauran Nana yana nan tahi a gaba. Nan muka zo ƙarshen suratul wato Kautsar, sai mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa ne dai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Idan Allah ya kai mu gobe, insha Allah za mu kammala zuwa suratul Nas, kuma sai mu kulle tafsiri gaba ɗaya. Akwai mai tambaya? Wa alaikum assalam.
Ce me hukuncin wanda yake sallah kuma ya bar wandonsa a shi ke?
Na'am.
Hukuncin wanda yake sallah sannan kuma wandonsa ko tufafinsa yana jan ƙasa.
Wanda yake sallah tufafinsa yana jan ƙasa, sallarsa tana nan, sallarsa tana nan. Sai dai idan ya zamana tufafin da ya jawo a ƙasa ya ɗauko najasa. Idan ya zamana akwai najasa a wannan tufafin saboda jan ƙasan da yake yi, to wannan lokacin bai da sallah saboda najasan da ke ciki. Duk aikin sabo wanda yake kana cikin sallah ko wajen sallah duk sabo ne a wurin Allah. To wannan idan ka yi cikin sallah ba zai bata maka sallah ba. Wannan ita ce ka'ida. Ina fata gane. Batun jan tufafi a ƙasa kuma, wannan kuma Allah ya haramta shi, zunubinsa daban yake. Musamman idan ya zamana saboda jiji da kai da girman kai ne ya sa mutum yake jan tufafinsa a ƙasa, to wannan ya fi muni, ya fi muni. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane.
Sa'annan idan limamin lokacin sallan tarawih ko tahajjud, wai wani malami ya ce bai kamata mamu su riƙe Ƙur'ani ba, inda shi limami yana da haddan Ƙur'ani, sai dai wataƙila in bai da hadda, sannan sauran mamu za su iya riƙe Ƙur'ani.
Game da matsala ta riƙe Ƙur'ani a bayan liman lokacin da yake karatu, matsala ce wanda take mai sauƙi. Illa iyaka abin da ake cewa hakan bai tabbata a sunna ba, amma duk da haka ba zai yi ba sai hakan ba zai sa a ce kuma haramun ba ne. Bal shi Alƙur'ani ya halatta ka riƙe shi a cikin sallah ko a wajen sallah. Allahumma sallah ta farilla ita ce kaɗai ba a buƙatar ka shagaltu da wani abu, ka kula da wannan sallah. Amma sallah ta nafila ya halatta in ma ba ka iya karatu da hadda, ka ɗauko Alƙur'ani ka karanta. Fa'idoji masu ɗumbin yawa suna tattare da wannan riƙe Alƙur'ani. Don haka malamai da yawa suna gani hakan ba laifi ba ne. Akwai ɗaiɗaiko daga cikin malamai waɗanda suke ganin kamar hakan ba daidai ba ne, amma wannan yana ɓangaren waɗanda suke tsanantawa sosai a cikin addinin Musulunci. Duk lokacin da ka tsananta sosai kuma, to za ka je ka matsawa kanka, daga ƙarshe kai in ma ba za ka iya motsawa ba. Ma'ana dai kawai hakan ya halatta, ba laifi ba ne.
Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Me matsayin kamar salati ga Annabi da idan an kira sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin sallah, sai ka ji mamu sun amsa sun ƙarasa?
Game da salati akan Annabi sallallahu alaihi wasallam a yayin da aka ambaci sunansa ko a cikin Alkur'ani ko wajen Alkur'ani, ko kana cikin sallah Ko baka cikin sallah, ya kamata ka yi salati a kansa a duk lokacin da aka ambaci sunansa. In dai shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ake nufi, ba wani Muhammad din ba daban. To ko kana cikin sallah za ka masa salati. Bal ya kamata ma ka yi salati. Ba daidai ba ne ka ji an ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani guba ka masa salati ba. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya ka ya fi kowa ma rowa. A madadin ka ba Annabi salati kawai, ka masa rowan salati. Allah sa mu gane. Wa alaikum assalam.
Malam, kamar idan wanda ya ana sallah tarawih aka yi shafa'i da wuturi, idan ka zo ƙiyamul laili.
Na?
Wani kamar an ka idar da sallah tarawih.
Eh.
Ana shafa'i da wuturi ba?
Eh.
To idan za ka yi tahajjud, idan an ka zo can kuma wanda su yi ba suna yin shafa'i da wuturi, to wanda ka yi ɗin nan za ka yi musu wancan ka ƙarasa ko za ka bari ne?
Idan ka yi a karon farko witiri, to idan ka zo na biyu ɗin kada ka yi witiri.
Eh.
Abin da ya fi, in ka san za ka yi tarawihi ka sake yin tahajjudi, to a tarawihin kada ka yi witiri, shi ya fi kyawu. Amma idan ya zamana ka yi witirin a tarawihin, to kana iya tashi ka yi tahajjudi, amma wannan lokacin ba za ka yi witiri ba. An fahimci matsalar da kyau? Yawa, ba a witiri sau biyu a dare guda, amma kowane ɓangare ka samu ka yi witiri ka bar ɗayan ɓangare. Amma abin da ya fi shine idan za ka yi tahajjudi sai ka bar witirinka sai lokacin da ka tashi ka yi tahajjudi. Allah samu gane.
Malam, kuma kamar karatu da muka yi a baya akan witiri, zai iya zama raka'a ɗaya ko uku ko biyar ko sama da haka, amma dai za ka iya yin su kuma duka a haɗe za ka yi su ko?
Yawa, in a matsayinsu na witiri ka yi su, to ko da guda nawa ne ba za ka yi zaman tahiya ko a ina ba, ko ba za ka sallame ko ina ba sai raka'an ƙarshe. Ya zamana ko ka yi guda uku ko biyar ko bakwai, duk abin da ya sawwaka, amma dai ya zamana dai mara. Allah samu gane. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وجميع عباداتنا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.